Abun zai ƙara kawo mana matsaloli. Ni a nan kira ne nake yi ga su shugabanninmu wa'anda haƙƙin kula da ko haƙƙin kawo ƙarshen wa'annan matsalolin ya rataya a kan wuyansu. Mu namu shine mu tama su da addu'a, mu tama kanmu, Allah ya ƙara kawo mana ƙarshen wa'annan matsaloli, kuma su Allah ya riƙa masu wurin samun hikimomi na ganin cewa an kawo ƙarshen wa'annan matsaloli. Amma a zahirin gaskiya akwai matsala. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Allah ya mana jagora.
Assalamu alaikum. Sunana Tijjani Bambale. Na fito daga jihar Kaduna, daga inda shi permanent secretary ya fito. Ina da wasu tambayoyi ga shi permanent secretary wanda ya kamata a ce mu gaya mu kanmu gaskiya in muka kalle su da idon basira. Na fito daga jihar Kaduna, ya fito daga jihar Kaduna. Duk abubuwan nan da suke faruwa suna faruwa ne a inda masu ƙaramin ƙarfi yake suke. Har yau tun da ake abun nan, baka taɓa jin an ce an ɗauki ɗan wani babba ba a jihar Kaduna, ko ɗan wani ɗan siyasa, ko ɗan wani babban ma'aikacin gwamnati, ko kuma ire-iren mu ni da shi. Duk inda matsalar nan take ƙarewa, tana ƙarewa ne a inda marasa ƙarfi suke. Face ma mai girma gwamna, ba zan manta ba, da ya kai ɗan shi wata makaranta, sai aka wayi gari rana guda an cire yaron nan, ba mu san inda ya koma ba. Sauran 'ya'yan talaka ko oho. Ban sani ba wani manufa ne suke da shi, ko akwai wani sirri ne da suke ƙoƙarin su amfani da shi wajen tauye 'ya'yan talakawan da ke ƙauyuka, su bar 'ya'yansu da ke cikin birane suna samun ilimi, su kuma sauran ko oho. Mu tuna da cewa amana na farko da ke Allah ke ba mu kowane shugaba shine amanan rayuka da dukiyoyin al'umma. Amma gwamnatocinmu ta koma tana ko oho ko in kula, bata san me ke damuwa da mutanen da ke cikin dazuka ba. Wallahi, wallahi, ko mun ƙi ko mun so, gwamnati ta fi ƙarfin kowa, sai dai in bata so ta kawo ƙarshen wannan abu ba. In tana yi da gaske ne, to za ta iya kawo ƙarshen shi. In kuma ba da gaske ba ne, wallahi wannan abun haka zai ci gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Safiyan Adam, Organizing Secretary, Hausa Fulani AMAC. Kamar maganan da mai girma Getso ya yi, ni shaida ne. Ya faru a gabana a Katsina, ƙaramar hukumar Kurfi. Na tafi ɗaurin aure da daddare, ina bacci sai na ji halbin bindiga. Sai na fito. Da na fito, sun zo wani gida ne na. Suka kashe mutum biyu a gidan, da tsohon mai gidan da wani yaro, da yaron da na tafi ma auren aka sare shi da adda. Sai aka ɗibi mutum uku a ciki, aka ce to za ku ba da naira miliyan 10, in ba haka ba gobe za mu dawo. Ranar Alhamis aka yi wannan abun, sai abun ya ɗaure min kai. Da sassafe ran Juma'a sai na kira yaron da aka sara, muka kai shi asibiti. Sai na samu wani mai anguwa, sai na mai complain, na ce mu je police station. Da muka tafi, 'yan sanda a gurin, don ni sai da na zagi ɗaya ma, sai na ce gara ka cire uniform ɗinka a matsayinka na musulmi ɗan arewa, abun nan ya faru ka ce to mu je mu nemi kuɗin da za mu kai. Sai ya ce zai kama ni, na ce wallahi baka isa ba. Muka dawo ranar Juma'a da daddare, the same people suka ƙara dawowa, suka ɗauki matan yaron da zai ƙara auren. Sai da ta yi sati 2 kafin sai da gonansu suka yi, suka ba da wannan 5 million ɗin aka karɓo su. To my own understand, kamar maganan da mai girma Getso ya yi, manyan jami'an tsaro suna da hannu dumu-dumu a wannan abu. Bayan haka, ɗazun barista ta yi magana kan education. Mai girma ministan ilimi Adamu Adamu, lokacin na makaranta akwai littattafan da na ga yayi sosai akan gurɓacewan ilimi a arewa. Sai na gode Allah aka ba shi education minister.
Sai kuma na ga ba haka ba. Har na zo ina tambayan kaina, na ce, a to wannan mutumin rubutun da ya yi yaudara ne yake ma Arewa, ko kuma Allah ne ya jarabce shi? Tunda ya nuna can ba a iya ba, shi da ya iyan kuma an bashi, abun ƙara taɓarewa yake yi. Kuma dama complaint ɗin shi Arewa, Northern Nigeria, Northern Nigeria. To gaskiya sai mun tashi tsaye, saboda halayen da ake ciki yanzu Arewa ga baki ɗaya, kai ƙarshe ma apart from far north ta dawo har nan Abuja. Shekaran jiya a makota na akwai yaron da aka sace. Last 2 weeks ma akwai yaro da aka ɗauka da uniform ɗin shi da komai, sai dai jakan muka gani, kuma har yau ba a san inda aka kai shi ba a nan Karu. To gaskiya in ba an tashi tsaye ba, abun zai zama wani ƙalubale ne daban, don ƙarshe wasu za su ce sai na rama. Kamar yanzu yaron da aka kashe uban shi a gaban shi a Katsina, aka ɗauke matan shi, aka ƙara kashe wayan shi, rantsuwa ya ce wallahi sai ya rama. Sai ya ce shi ba a haka, ka bar wa Allah. Salamu alaikum.
Da Allah a riƙa ambatan suna fa.
To, salamu alaikum. Sunana Buhari Yunusa Kumriya, ni ne shugaban ƙungiyar ma'abota kafafen yaɗa labarai da ci gaban ƙasa. Alhamdulillah, ina fatan alkhairi da wannan gidan rediyo mai albarka yake haɗa mana irin wannan gagarumin taro domin a samo bakin zaren matsalolin da suke samun damun ƙasarmu. Kuma ina yi wa manyan baƙi barka da zuwa wannan zaure namu mai albarka domin ƙara fahimtar juna. A gaskiyar magana, duk maganar da za mu yi, dakta ko sai mu ce ya riga ya gama yin ta. Sai dai ba a rasa ɗan abu ɗaya biyu da za mu iya faɗi ba. Duk da dakta ya gaya mana matakai guda huɗu, muna jira muna sauraron sa mu ji wannan sauran mataki na biyar ɗin nan. A gaskiya dukkan wanda ya dubi al'amuran tafi da tsaron Najeriya, kamar inda dakta ya faɗa, sai a ɗauka da wasa ake yi gwamnati take yi. Za ka ga cewa gwamnatoci huɗun nan da dakta yi mana bayani a kansu, yankin nan da muke zaune a cikinsa na Arewa, wadda za a iya cewa wannan fitina ta fi addabar wannan yanki namu, kowanne yanki mutanenmu ne suna da rinjaye a waɗannan matakai guda huɗu ɗin. Wadda sai ga cewa kuma zaman nan nasu a guri mu bai amfane mu da komai ba. Dan na tabbata da wani yanki ne ake samun irin abubuwan da ake samu a yankinmu na Arewa, to ina ganin cewa da a yanzu ba a wannan halin muke zaune a ciki ba. To ya kamata shugabanninmu su sani, su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa waɗannan abubuwa Allah zai tambaye su a kai. Su koma abubuwan da ya kamata su yi na kishin mutanensu da sanin darajar mutanensu. Ba don komai ba, shugabanci ne abu ne mai wahala. Za ka ga da yawa, kamar yadda ɗan uwana ya bayani, kafin a kai mutum a bashi wani ministry ko kuma a zaɓe shi a wani matsayi, za ka ga yana ta ihu, yana ta ɓaɓatu a kan sauran waɗannan ma'aikatu da suke zaune. To amma kuma sai ga ana zaɓensa ko kuma ana kai shi wannan gurin, sai ga abin ya zo ya lalace fiye da yadda ake da shi a baya. To kaga wannan abun dubawa ne. Ni ina ganin cewa ba yanda za a yi in dinga rubuce-rubuce ko kuma in dinga surutu akan abubuwan da suke faruwa kafin in zo guri. In na zo guri, in na ga abun zai lalace fiye da yadda na same shi, ai gwamma in sauka in ba waɗanda za su iya su zo su yi wannan abubuwan shugabancin. To amma sai ga cewa waɗannan mutane duk in aka ba su, kaga abin ya fi da lalacewa, kuma ba wani abun da za su nuna maka cewa suna yi na ƙoƙarin cewa akwai hanyoyin da ya kamata a samu bakin wannan zare. To gaskiya wannan babban matsala ne. Shugabanninmu su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa Allah zai tambaye su akan al'amuran nan da suke gudanarwa. Muna yi wa dakta fatan alkhairi, duk da mun san yadda halin da ƙasanmu take ciki, amma bai tsorata ba, yana faɗin gaskiyar abin da yake faruwa a ƙasa. Muna yi masa fatan alkhairi, muna addu'a kuma Allah ya ƙara kawo mana irinsa domin ƙasarmu ta samu salama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Ya'u Yakubu Yobe, shugaban kwamitin tantance mambobin ƙungiyar ma'abota kafafen yaɗa labarai da ci gaban ƙasa. Ni ɗan asalin jihar Yobe ne, ƙaramar hukumar Fika, wanda ire-iren waɗannan abubuwa, ibtila'in da yake faruwa a arewacin Najeriya sun faru a jihata ta haihuwa. Abu na farko da nake son in ja hankalinmu a nan shine, wannan maudu'in namu maudu'i ne wanda ya mana tambaya akan illoli na sace ɗalibai daga makarantu da muke fama da su a arewacin Najeriya. Sannan tambayan da nake so in ma 'yan ƙasa, ko in ce ma gwamnatin ƙasa, shine wannan matakai da duka ake tutiya da su, kusan zan iya cewa ragamar waɗannan abubuwa duka suna hannun 'yan arewacin Najeriya. Sannan kuma sai gashi illar kuma ta fi addaban mu da muke zaune a arewacin Najeriya. In muka koma a ɓangaren ilimi da ake ba mu koma baya a kansa dangane da sace ɗalibai, ko kuma da fama da muke da zaran mun ji an sace wani ɗalibi a wata makaranta, sai kaga an kulle wata makarantar, ko kuma jiha baki ɗaya an kulle wannan makarantun jihan. To, ina kallon kamar ministan ilimi, in a ɓangaren matakin gyara ilimin arewa ne, ministan ilimi ɗan arewa ne. In muka dawo ɓangaren tsaronmu, shugaban hukumar sojojin ƙasa da DSS, shugaban hukumar 'yan sanda, duka 'yan arewa ne. Sannan sai gashi shugaban ƙasan kansa ɗan arewaci ne. Manya-manya da muke da su a arewacin Najeriya ba za su ƙirgu ba, amma kuma sai gashi manyan arewa suna so su zame mana arkonsu arko ne na kifi, wanda daga ruwa sai mai, man nan ko wuta ne dama. To kaga in suka yi waiwayen baya, su tuna cewar a zamanin da su suka yi nasu karatun, waɗanda fa suka gina mana ƙasar ba su gina mana ƙasa akan bambancin ƙabila ko yare ko ɓangaranci ba. In muka yi duba, ba na mantawa ranar da aka yi bikin cikar Najeriya shekara 60, da na hau yanar gizo na bibi tarihin wani jawabai da Abubakar Tafawa Balewa ya gabatar, wanda ya gabatar da wannan jawabi babu maganan bambanci a ciki. To amma abun tir da Allah wadai, wai manyanmu na arewa su rasa abin da za su yi sai dai su assasa mana ƙabilanci da ɓangaranci, wa da kiran kansu da wata ƙungiya ta gwamnoni, wai 'yan gwamnonin ƙungiyar gwamnonin arewa suna tutiya da ba sa son mulki ya koma kudu. Su ma ƙungiyar gwamnonin kudu wai suna bugun ƙirjin cewar su 'yan ƙungiyar gwamnonin kudu waɗanda suke kishi saboda talakawansu, amma kuma wai ba sa son mulki ya dawo ɓangaren arewa. Wanda a wannan tarihin da na bibiya na su Abubakar Tafawa Balewa, wanda akwai ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar nan ɗan kudu ne, Nnamdi Azikiwe, wanda suna tafiya a tawaga, ya zo ya tarar da al'umma, ya ɗauki wani abu waɗanda ya bibi kan al'umma ya rarraba musu wannan abun. Ya ga wani yana tsaye a gefe bai saya mishi wannan abun ba, sai ce, "Zo, kai ka samu?" Ya ce bai samu ba. Wani daga cikin 'yan tawagarsa sai ke cewa, "Kai ɗan ina ne?" Juyawansa ke da wuya ya sa mar yatsa a ido, ya ce masa, "Ba na son ƙara jin wannan bincike daga bakinka, ai ɗan Najeriya ne." To don haka babu bambanci tsakanin ɗan kudu da ɗan arewa. To amma sai gashi manyanmu sun assasa mana wannan abu a cikin zukatanmu, wanda gashi ta kai mu ga haifan ɗa mara ido. Don yanzu muna tutiya cewar shugaban ƙasa ɗan arewa ne, ministan tsaro ɗan arewa ne, ministan ilimi ɗan arewa ne, amma kuma gashi yau ilimin a arewacin Najeriya yana so ya gagare mu, tsaron a arewacin Najeriya ya gagare mu. Wanda da ba na mantawa a jiha ta Yobe, wallahi azimu na sha kwana a shingen sojoji, ina ji ina gani, ga ni ga gab da shiga cikin garin Potiskum, amma na sha in kwana a shingen sojoji daga ƙarfe 8:30. Akwai lokacin da ƙarfe 8:30 na isa wannan shingen sojoji, amma wallahi sanda na kwana garin Allah ya waye.